Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu. Kashi na 44, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka gaya muku. "I'm sorry fa, please don't hate me," Labib ya faɗi, yana jin kamar zuciyar shi za ta fito. Ya daɗe babu shakku a ran shi yana ƙaunar Mamdud kamar jinin shi, yanzu ma ya sake tabbatarwa. Sam baya son ɓacin ran shi, a ce kuma shi da kanshi ne sila, in ba haƙura ya ga yayi ba, ba zai yafe ma kanshi ba. "It's okay," Mamdud ya faɗi yana jin ƙaryar kalaman nashi na zama dam a zuciyar shi. Ba zai taɓa manta yau ba. Labib bai sake cewa komai ba har suka koma hotel ɗinsu. Banda sai da safe da ya yi ma Mamdud bai ce komai ba, yana kwanciya kiran Zafira na shigowa wayar shi. Sauke numfashi ya ɗaga yana faɗin, "Hello." Ta ce, "Ka manta da ni ko? Ba ma san me yasa na kira ka ba." Ya san bai kyauta ba, ya kamata ko sau ɗaya ya kira don shi mutum ne da ko ba zai ba da haƙuri ba yake karɓar laifin shi in har ya yi ɗin. "Idan na ce ban samu zama ba, ba zan miki ƙarya ba, saboda haka zan ce miki abubuwa ne suka yi min yawa kawai." Ya ce, "Ya kike?" Ɗan ta yi daga ɗaya ɓangaren kamun ta amsa shi da ban kira ba baka damu da ka sani ba ko? Rantsa idanuwa ya buɗe su za ta ƙara mishi damuwa, ya ce, "Me kike so in ce yanzu?" Kashe wayar ta yi. Har zai kashe tashi ga baki ɗaya ya kwanta sai zuciyar shi ta hana. In zaman su zai ɗore dole ya kori ajiye isar shi a gefe. Kiran ta har ta kusa yankewa sannan ta ɗauka. Ya ce, "Tun da ni na kira yanzu sai mu gaisa ko?" In ta ce wanda ya fara isar Labib, "Ya kike?" Ya sake maimaita tambayar da ya mata da farko. "Ina lafiya, kai fa ya aikin?" "Aiki na nan kamar koyaushe, ba daɗi, ya makaranta?" Ta ce, "Makaranta gajiya." Ya ce, "Ko kuma kin fiye raki ba?" Yana jin dariyarta, "Ba wani raki, yau lakca huɗu muka yi, jikina ciwo yake, ina ta kewarka." Ɗan guntun murmushi Labib ya yi, damuwar da ta yi mishi yawa ya sa yau ko kaɗan bai ji rashin ta kusa da shi ba. Asali ma kewar Zulfa ce ta mamaki a zuciyar shi. Ya ce, "Tun da kin gaji ki huta abinki, za mu magana da safe. Allah ya kai mu, sleep well," ta faɗa. Kiss ya manna mata cikin wayar sannan ya kashe. Ta sauke numfashi mai nauyi, text ɗin Zulfa ya soma buɗewa, wanda duk ban haƙuri ne. Kashe wayar ya yi da murmushi a fuskar shi har bacci ya ɗauke shi cike da mafarkinta. ‘Yan uwa, a nan ne muka tsaya yanzu, insha Allahu za mu ci gaba. Hidimarsu suka ci gaba da yi da Mamdud kamar ba komai bai faru ba, sai dai su duka babu wanda ya sake zuwa wajen wani fatin. Daga wajen aiki hotel ɗinsu suke yi kawai, kwanan Mamdud ya juya abin shi don ya ce ma Labib yana da test, don haka shi kaɗai ya ƙarasa kwanakin shi. Wanda duk yadda yake kewar Zulfa ke ci mishi rai bai sa ko ɗaya da ya ga wayarta ba, balle ya amsa sakonninta da ke shigo mishi babu adadi a rana. Su ma yakan karanta su su rage mishi damuwarta. Ranar Zafira ta yi mishi text cewa za ta yi hidimar makaranta, kuɗin hannunta ba za su isa ba. Mamdud ya kira ya sa yake tura mata wata 100,000.
Sai da ya tsaya ya ɗan saka ma cikin shi wani abu tukunna ya ɗauki hanyar koma Kaduna. Text ya wa Safira ya faɗa mata yana hanya wannan sati biyun shiki. Shi ne kwanaki 14 masu tsayi da ya jera ba tare da mace ba. Har mamakin kalar control ɗin da ya samu yake. Ya ɗauka aure ba zai taɓa zamar mishi mafita ba, sai yanzu ya ga bambancin hakan. A ƙasan zuciyar shi baya jin zai iya haɗa shimfiɗa da wata macen ba Zafira ba. Ba zai iya cakuɗa kanshi da wannan ƙazantar ta darajar aure a kanshi ba. Don haka yana shiga garin Kaduna gidan shi ya wuce, sai dai me Zafira bata gida. Tsayawa ya ɗan yi jim na wasu mintuna har ya zaro wayar shi da nufin ya kira ta, ya fasa. Ya faɗa mata yana hanya, maybe ko ita ma test ɗin suke yi. Ba zai so kanshi da yawa ba, don haka ya fita daga gidan ya nufi gidansu. A falo ya same su baki ɗayansu har da Momi. Ɓangaren zuciyar shi ɗaya ke cike da yarinta ya soma tsallan ganin Momi ɗin a gida. Momi ya faɗi da murmushi, ita ma murmushin ta mishi. Ya ƙarasa ya samu kujera ya zauna suka gaisa. Zainab na zaune kusa da ita ta nanike mata. Asad na gefenta, Anis kam yana zaune ƙasa gefen ƙafafuwanta. Arif ne kawai baya nan. Ina Arif? Labib ya tambaya. Sun fita da Daddy yanzu, Zainab ta amsa mishi. Wani murmushi ne ya sake ƙwace ma Labib. Daddy ma ya dawo? Ya tambaya kamar wani yaro. Su suka ɗaga mishi kai. Yau sosai suka sha hira da take faɗa mishi sai ta huta sosai. Za ta yi kwana 7 ko ma ta faka kamun ta je ko'ina. Fuskar su kawai za ka kalla ka ga daɗin hakan da yake musu. Rabon da Momi ta yi sati cikakke a gida har sun manta ko tana gari tana da meetings. Labib bai bar gidan ba sai la'asar Momi ta jibga mishi akwatuna har biyu na tsaraba ya kai ma Zafira. Gidan su Dawud ya wuce suka gaisa, ya ɗan samu mintuna 30 kamin ya miƙe yana fita, Zulfa ta bi bayan shi. Yaya ta kira sunan shi, murmushi a fuskar shi ya juyo ya kalle ta. Zulfa, lafiya dai ko? Nan gabar da kai ta gefe, idanuwanta na cike da hawaye. Haba yaya, don Allah ka yi haƙuri, ba zan sake, hakan ba zai sake faruwa ba. Bayan shi ya jingina da motar yana kallonta ta ce please. Ta faɗi hawaye na zubo mata. Ya wuce kin ji? To give me a hug mana, ya faɗi yana miƙa mata hannayen shi. Hugging ɗin shi ta yi tana jin ƙamshin shi da ya sa da ta saba da shi. Ba kamar na ran da zai tafi ba. Kamin ya ɗago ta ya sa hannu yana goge mata hawayen fuskarta. Ya isa ka, na yi missing ɗinki sosai, ya faɗi. Yana saka idanuwan shi cikin nata da yanayin da ya sa ƙafafuwanta yin sanyi. Zame jikinta ta yi daga nashi tana komawa gefe. Rannan wani turare kamar kasa mara daɗi. Dariya ya yi, kin tuna min ma, sai na ɗauko turarruka na. Ban ɗauko su ba, na da na Zafira na yi amfani. Ɗan murmushi ta yi da ya tsaya a fuskarta sosai suka sha hirarsu. Sai da ya ga yamma ta yi sannan ya yi mata sallama. Sai da ya shiga mota ya nufi gida tukunna yanayin da yake ciki ya dawo mishi. Kiran magariba ya ji ana yi kamin ya ƙarasa gida, don haka ya tsaya ya yi sallar magariba. Kamin ya ƙarasa gida amma ne Zafira bata dawo ba har lokacin. Ran shi bai ɓaci ba, tunanin rashin hankalinta kawai yake. Bai kuma kiranta ba, yunwa ya ji ta soma addabar shi ya sa shi ɗaukar makullin mota. Ya sake fita ya nemi abin da ya ci ya sallar isha'i tukunna ya dawo. A falo ya samu Zafira zaune, ko inda take bai kalla ba. Ya wuce bedroom. Kayan jikin shi ya soma ragewa yana jin ta turo ƙofar ta shigo. Fushi kake? Ta tambaya tana wani shagwaɓe mishi fuska. Bai ko juya ya kalle ta ba, ta yi zaton zai mata magana. Sai da ta ga dama ta dawo Ta dawo mishi gida, shi ma sai ya ga dama kenan zai kula ta. Yana gama rage kayan shi ya shiga wanka ya bar ta nan. Da ya fito ɗaure da towel bata ce mishi komai ba, ita ma ta shiga wankan ta fito. Zama ta yi tana murza ma jikinta mai. Yana kwance kan gado yana kallon ta. Daga makaranta gida na wuce. Ƙanwata ce ta zo, ɗaya tana aure a Sudan, ɗaya kuma a Abuja. Na daɗe ban gansu ba ya sa ban da wuri ba, ka yi haƙuri. Miƙewa Labib ya kama hannunta ya da su kan gadon. Bai jin abin da ya sa ba ta dawo da wurin ba ne matsalar shi. Da ƙyar Zafira ta iya miƙewa wajen 8:30. Ta shiga toilet ta yi wanka ta fito. Sai lokacin ta samu ta yi sallah don ba tashin da Labib bai mata ba. Da ya ishe ta ma kuka ta saka mishi, dole ya ƙyale ta. Kallon shi ta yi, bacci yake hankalin shi kwanci. Wani abu ya tsaya mata a wuya. Gefen gadon ta zauna, duk jiya ya hana mata bacci. Zai kwanta shi kuma ya yi nashi yanzu. Hannu ta sa kan kafaɗar shi ta ɗan girgiza shi kaɗan. Ya buɗe idanuwan shi ya sauke kan fuskar ta, gani ya ta mishi wani kyau. Yunwa nake ji fa, ta faɗi tana shagwaɓe fuska. Bai san me take so ya mata ba, yanzu me zan miki? Ya sake taɓare fuska ta yi tana girgiza shi. Makaranta fa zan tafi, ka je ka nemo min abin da zan ci kamun na shirya. Mai da idanuwan shi ya lumshe, bai taɓa kawowa ran shi Zafira za ta shiga kicin ba. Ya san momi kalarta ta auro mishi. Sai dai in ba za ta je ta girka ba, sai dai ta fita ta nemo abin da za ta ci. Girgizar shi ta yi ta ci gaba da yi. Ki shirya, in kin fita ki tsaya ki ci wani abin a hanya, ki bar ni ni kam. Ya ƙarasa yana juya mata baya ya ja duvet ya rufe jikin shi. Kama duvet ɗin ta yi tana kwarewa. Sake rintsa idanuwa Labib ya yi, za ta saka mishi ciwon kai. Duvet ɗin ya laluba ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba. Ki ƙyale ni na ce ko? Ba na son yawan maimaita magana. Labib ya faɗi cike da kashedi, sam ba ta ji shi ba. Hannu ɗaya sa ya fusgo ta gabaki ɗaya kamun ya soma birkita mata tunaninta gabaki ɗaya. I'm sorry, wallahi ina lecture ƙarfe 10, Zafira ke faɗi. Ki tari na ƙarfe 1, Labib ya faɗi ba tare da ya saurare ta ba. Aikan ba ita ta fita ba sai 12 rana, lectures biyu take da shi a ranar. Ɗayan ma ba sosai take attending ba dama. Don haka ta tsaya a banki ta ciri kuɗi ta wuce gida abinta. Fita suka yi da ‘yan uwanta gyaran jiki da shopping. Labib yana gama baccin shi gida ya nufa, can ya ci abincin rana ya samu Zulfa na gidan. Don haka zama ya sake mishi daɗi, ga momi kamar yadda ta faɗa babu inda ta je. Bai niyyar tafiya ba momi ta kore shi wajen ƙarfe 6, sa Asad na tsokanar shi. Wai shi yanzu ba ɗan gida ba ne, baƙunta kawai yake zuwar musu. Yau ma har ya koma Zafira ba ta nan, ba ta shigo gidan ba sai 9. Ba ta faɗa mishi dalili ba, shi ma bai tambaye ta ba. Duk yana ganin rashin kyautawar abin da ta yi. Sai dai waye shi da zai mata magana. Momi ma sai ta yi kwanaki ba ta nan, duk da ba haka ya so tashi rayuwar auren ta kasance ba. Har yara ya so ya tara, sai dai babu wannan tsarin a zuciyar shi yanzu. Yana ganin wautar da za ta saka shi haɗa yara da Zafira, haka za ta watsar mishi da su kamar yadda momi ta yi musu. Yaran duk da ba zai kula da su ba, bai ga amfanin haihuwarsu ba. Daren suka raya kamar jiya shi ne kawai abin da Labib ya damu da shi a tare da aurensu. Bayan wata 3, idan Labib ya ce ya san wani abu wai shi daɗin aure, ƙarya yake. Nutsuwar da yake samu da Zafira yanzu ya daina, don wani lokacin ma sai dai ya matsa mashi yawa ya sa mata ƙarfi.
Gabaki ɗaya takure yake jin shi, gashi babu damar ya wuce sati 2 wajen aiki. Da bai ga abin da zai dawo da shi ba, ba zai iya neman wasu matan ba. Ko sun ƙetare ƙasa ne da wahala su shige sati 3, ko kuma ya wuce shi yanzu dole ke sa shi dawowa. Tunda suke ba ta taɓa tambayar shi za ta fita ba. Kawai in ta fita da sunan makaranta sai sanda ta ga dama za ta dawo mishi. In ya nema haƙƙin shi za ta fara mita jikinta ciwo yake ta gaji. Ga kuɗi da yake mamakin me take yi da su tura mata yake, amma ba ta kwana 3 ba ta tambaye shi ba. Yau ya dawo kasancewar ranar Asabar ne, bai ma nufi gidan ba sai wajen 9:30. Yana gidan shi inda Mamdodiya da ya haɗa fati ɗin da Labib ya saba yi. Shi ya bar makomai ya nufi gida. Sai dai mai motar Zafira na cikin gidan, amma ita ba ta ciki. Wayar ta ya nema a kashe, ƙarar mota ya ji yana zaune a falo. Ya sa shi miƙewa ya nufi windo ɗin ɗakin ya leƙa. Zafira ce jikinta sanye da wata doguwar riga da duk wani kaf ɗin jikinta sai da ya bayyana. Sai wani ɗan mayafi da ta yani kanta da shi. Bata taɓa fita ba kaya da kaya haka ba a gaban shi. Duk kayan da za ta fita da su na mutunci ne, ran shi bai taɓa ɓaci da halayyarta ba sai yau. Darajar aure na da girma, ba zai yi da aurenta a kan shi tana abin da take so ba in har Allah ya tashi kama ta da laifi har da shi a ciki. Sai yanzu hakan ya faɗo mishi don baya son ta, bai kamata a ce baya kishin auren shi ba. Yana komai don ganin ta ɓangaren shi bai ci mutuncin aure ba, sai dai baya kula da yanayin auren da ta ɓangaren ta. Lumshe idanuwa ya buɗe su daidai fitowar wani gaye daga mota, ko bai kai shekaru ba kaɗan ne zai hana. Hugging ɗin shi ya ga Zafira ta yaɗi da sumbatar kuncin shi duk biyun, sannan ya faɗi wani abu da suka yi dariya ga baki ɗaya. Windon ya riƙe don in ya fita ba za su kwashe ta da kyau ba, ba laifin guy ɗin ba ne, na Zafira ne, faɗan shi da ita ne, da ƙyar ya iya jurewa har ta shigo. Daga ina kike, waye wancan? Ya buƙata tana shigowa. Sai da ta tura ƙofar ta nufi kujera za ta zauna da zafin nan Labib ya ƙarasa ya riƙo hannunta. Ba zama zaki ba, amsa ni zaki, ba na son sake maimaita tambaya ta. Hannunta ta fusge ta ce cousin ɗina ne, cousin ɗinta yake maimaita a cikin kanshi. Jin kowane sakan zai iya losing ɗin control ɗin shi. Sai kai kawo yake, sai uban wa ya halatta miki rungumar shi to? Ba ki san da igiyoyin aure a kanki ba ne? Kalle ki fa, kin ga shigar da ke jikinki ma kuwa? Cikin fuska Zafira ta kalle shi, ba ta saba a mata faɗa ba. Rayuwarsu babu kwaɓa babu tsangwama ko kaɗan. Saboda me za ka dinga mun faɗa? Kar ka ce za ka zage ni. Menene dan na mishi good night hug? Me kayan jikina suka yi? Numfashi Labib yake ja yana fitarwa a hankali, bar wajen nan Zafira, ki bar wajen nan kamun mu duka mu yi da na sani. Duk da a nutse magana, yanayin idanuwan shi sun nuna mata ba da wasa yake ba. Da sauri ta nufi bedroom ɗinsu ta rufe. Ɗaya daga cikin bedrooms ɗin gidan Labib ya nufa. Sai dai ya wanka tukunna ya kwanta, ya jima bai runtsa ba saboda ɓacin rai, da ƙyar ya samu ya yi bacci. Yana dawowa asuba ji yayi ba zai iya komawa bacci ba, don haka ya kwanta falo yana kallon Harry Potter a MBC 2. Bai san lokacin da ya ɗauka ba don suna cire part 2 suka mayar da 3. Zafira ce ta fito sanye da doguwar riga loose a jikinta. Ina za ki ya buƙata a taƙaice ta ce tutorial. Ta amsa mishi a sanye, ba za ki je ba. Ina ƙawayenki ne? Ki kira su mana ku yi a gida ko ki yi ke kaɗai. Ware idanuwa Zafira ta yi, ba za ka yi min haka ba ta faɗi. Kamar za ta yi kuka, bai kula ta ba, kallon shi ya ci gaba da yi. Ya jima a tsaye kafin ta zagayo ta zauna gefen shi.
Saboda me za ka hana ni zuwa ta buƙata? Gyara zama ya fuskance ta, saboda na isa. Kin ga daga yau shine rana ta ƙarshe da za ki fita da sunan makaranta ki biya wani waje. Daga school ko ina nan ko bana nan ina son jin kina gida. In za ki je wani waje ki faɗa min tukunna, zan samu direba da zai dinga kai ki. Kayan jiya in ya wuce cikin gida ko ƙofa can kar ki wuce da shi. Sannan kuma akan cousin ɗin nan naki. 7 inches nake so ku dinga ba da tazara tsakanin shi. Ba na son na sake ganin shi ma balle har jikinki ya je wajen shi. Tunda ya fara magana Zafira ta buɗe baki take kallon shi, miƙewa ta yi ta gudu ta koma ɗaki. Sai da ya gama kallon shi ya tashi ya fita ya siyo musu abin da za su karya da shi. Tura ɗakin ya ajiye mata ya juya abin shi. Safira kam tana jin shigowar shi mamanta ta kira ta faɗa mata abin da Labib ɗin ya ce. Ta ce shi ɗin banza, aure zaman kurkuku ne da zai kafa miki sharɗa haka, waye El Maska ɗin me ya tara, ki tafi makaranta abin kin jini, sai ka ce ba jini na ba za ki zauna kina wa namiji kuka. Goge fuskar ta Zafira ta yi suka ƙarasa magana da momi da babu ɗaya ta arziki a cikinta. Toilet Zafira ta shiga ta wanke fuskarta ta dawo ta sake kwalliya. Bata ɗauki ledar abin da ya kama ta ba Labib ya ajiye. Fitowa ta yi ta nufi ƙofa duk da gabanta na fara ta fice. Labib bai san ba ta gidan ba sai da ya tashi fita. Komawa ɗaki ya kwanta yana jiran ta dawo, ran shi ya gama ɓaci. Ya gaji ga baki ɗaya, auren ya ishe shi. Ga ta ta gama kai shi bango. Bata shigo ba sai bayan magariba, tsaye ta same shi, fusgo ta ya ja ta duk ihun da take. Bai sake ta ba sai tsakiyar falo. Ka ƙyale ni take cewa, kai ka isa ka hana na fita? Da uwarka ce. Ba ta ƙarasa ba ya ɗauke ta da mari, tana ɗagowa ya sake ɗora mata wani da har sai da ta kusa faɗuwa ihu take tana zagin shi tana kai mishi duka. Hannuwanta duka biyun ya kama ya riƙe cikin nashi guda biyu, kaf duniya ban da momi. Ba a yi macen da za ta zage shi ba, ko momi da kanta ba ta taɓa zagin shi ba. Zainab Zulfa ba su isa ya sa doka su tsallake ba, bai hukunta su ba balle ita da igiyoyi uku suka kulle su. Bel ɗin jikin shi ya kunce ya ci gaba da zane ta da shi. Tun tana iya zagin shi har ta daina, sai da ya ga ta yi laushi tukunna ya ajiye ta ɗakin shi ya nufa, ya ɗauko makullin motar shi ya dawo ya kama hannun Zafira. Ganin ta ki tashi banda kuka babu abin da take yi ya sa shi sungumar ta ya ɗora ta a kafaɗar shi. Dukan bayan shi take amma a banza ya gama ƙwarya ƙwarin shi. Bayan motar ya buɗe ya saka ta ya rufe ya shiga ya ja motar bai zame ko ina ba sai gidansu da adres ɗin shi. Tunda momi ta tura mishi sai yau ya yi amfani. Buɗe mishi gate aka yi ya shiga ya fakin. Sannan ya zo ya buɗe bayan motar ya fusgo Zafira ya rufe hannunta. Yake jan ta cikin gidansu. Tana ganin sun shiga ta soma ihu kamar wacce ake yankawa da gudu mama ta sauko daga kan bene. Zafira ta ruga ta faɗa jikinta tana wani irin kuka. Lafiya Zafira, me ya same ki haka, me ya same ta? Take tambayar Lafiyu. Da ƙyar Zafira na kuka kamar za ta shiɗe ta ce mama duka na yi. Da wani irin mamaki mama ta buɗe baki tana kallon Labib. Waye kai da zaka dakar min yarinya? Waye kai kuma zaka shigo min gida? Kai ɗan banza sai ka sake ta. Ba sai ke rantse ba, na sake ta saki ɗaya, za ku iya zuwa kowane lokaci ku kwashe kayanku. Labib ya faɗi yana jin kamar zai kama da wuta saboda ɓacin rai. Sai ka yi da na sanin taɓa min yarinya. Juyawa Labib ya fice daga cikin gidan, ba laifin Zafira ba ne. Daga kalar da tarbiyyar da ta samu ne motar shi ya shiga kan shi tsaye gida ya nufa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.